Cewa mahaifan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su mutu akan musulunci. Wannan abun haka yake. Wannan bid'ar kyamatar ko a ce iyayen Annabi sun mutu ba musulmi ba, ko suna cikin wuta, ko ƙaryata wa'annan hadisin, ko ikirarin cewa sun mutu muminai, wannan bid'a ce ta Shi'a Rafida, kamar da Sheikhul Islam yake bayyanarwa cikin littafinsa Minhajus Sunnatun Nabawiyya. Su suka fara wannan, su a aqidar su duk wani abin da ya shafi Annabi duka muminai ne, har Annabi Adam, daga mahaifinsa da mahaifiyarsa da kakanninsa, kowane ne mumini ne har zuwa Annabi Adam. Wanda kuma kaga wannan ƙarya ne, ƙarya ta ma Alƙur'ani ne. Domin daga cikin kakannin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai Annabi Ibrahim. Shi ko mahaifin Annabi Ibrahim, kamar yadda ya zo cikin Alƙur'ani, ai ba musulmi ba ne mahaifinsa. An gama irin rikici kai kawo da aka yi dai da shi. Allah ya ce wa iz qala Ibrahimu li abihi Azara, lokacin da Ibrahim ya gaya wa babansa Azara, ka zo ka ce ai ba babansa yake nufi ba, yana nufin babbansa ne. Duk ayan Alƙur'ani ana cewa abi abi, haka Allah yake cewa game da Annabi Ibrahim, kai ka ce duk ba daidai ba ne, yana nufin babbansa ne. Kuma ka kira kanka Ahlus Sunna, ko ka kira kanka mai kishin musulunci, wannan gaskiya ba daidai ba ne, hatsari ne sosai.
To dai wa jamhur ahlin nasabi minhum Abdullahi bin Abbas zahabu ala anna ism abi Ibrahim tarihu, wa ahlul kitab yaquluna tarihu. Cewa manya-manyan malamai na cikin ahalin nasabi, mai ake nufi da nasaba? Dangi ko dangi dangi. To akwai wasu malamai waɗanda su nusus inda suka karanta nasaba ne, annabi wani ai dan wani, shi wani dan wani, wani dan wani, wani dan wani, haka haka. Su nasaba akwai suka karanta, in dai a nasaba ne sun kware. To daga cikin waɗannan malaman nasaba mun san akwai Ibn Abbas, shi ma din ya kware a sanin nasaba, yana daga cikin babban sahabi na manzon Allah ko. To shi ma din sai da ya waito ya ce ya zama na cewa sunan mahaifin Annabi Ibrahim ya ce tarihu ne, shi ma ya faɗa haka. To amma su kuma 'yan ahlul kitab a littafinsu su sai ba su sa tarihu ba, sai suka ce tarihu. To shine ya kamata a yi saɓani a kai. Wa'ancan sun ce kha'un, sun ce tarihu, wa'annan kuma sun ce mai ha'un. To amma sai ba a yi wannan magana akan wannan ba, sai kawai aka tashi ana magana akan shin Azara ne ko shin dai tarihu ne. To shine Ibn Abbas ya ce tarihu ne. To Malam Imam Zajjaj wanda ya yi wafati ne a sana 311, a shekara ta 311 ya wafati wannan malamin bayan hijiran manzon Allah da wa'annan shekaru sallallahu alaihi wasallam. Shi da kanshi ya ce walaysa banna nisabiyin khilafun anna ismu abi Ibrahim tarihu. Ya ce wai ana maganar Azara Azara, ya ce malaman nasuba ba su suka san abin da suke yi ba, su ai suka san nasuba. In ce to sun sai dai da cewa sun san. Ya ce a cikin malaman nasuba ba wani malami wanda yake wai saɓanin ai Azara ne mahaifin Annabi Ibrahim daga cikin malaman nasuba ba, sai dai in malaman hadisi. Amma shi ya tabbatar da in dai a malaman nasuba ne, duka malaman nasaba sun tafi akan cewa tarihu shine mahaifin Annabi Ibrahim, dukansu sun tafi akan haka malaman nasaba, in ji Malam Imam Zajjaj. To malam ya ce wa akhraj Ibn Abi Hatim bi sanadin sahih an Suddi annahu qila lahu ismu abi Ibrahim Azara faqala bal ismuhu tarihu. An wato daga Malam Abi Hatim a wani majingina nashi ingantacce ya faɗa ya ce lallai an wato daga Malam Suddi, wanda kuma shi wannan Malam Suddi ɗin akwai wata rana domin mutum ya ce mishi ai sunan mahaifin Annabi Ibrahim Azara ne, sai ce bar mana sunan mahaifin Annabi Ibrahim ya ce tarihu, sai sunan shi Tarihu. To kaga wannan yana nuna mana sunan mahaifin Annabi Ibrahim Tarihu ne ba Azara ba, tun daga wannan babban malam an ce mishi Azara ya ce Tarihu ne. To saboda haka ba wai maganar cewa wai Tarihu Azara shi ne mahaifin Annabi Ibrahim ba.
To da wannan ne wa qala Ka'abul Akhbar, yace kharaja Tarihu wa Ibrahim wa Haran akhu Ibrahim Abu Lot, fa nazalu Haran, famata Tarihu Abu Ibrahim biha. Cewa Malam Ka'abul Akhbar yace mahaifin Annabi Ibrahim Tarihu da shi da ya ɗau hanya da shi da Annabi Ibrahim da kuma ɗan uwan Annabi Ibrahim. To sunan ɗan uwan Annabi Ibrahim sunan shi Haran. Malam ya maka bayani in baka gane ba, sai ya ce Abu Lutu. Shi Haran ɗin nan ai shi ne mahaifin Annabi Lutu. To ɗan uwan Annabi Ibrahim ne shi Haran ɗin. To suna cikin tafiya kawai sai suka kai wani gari mai suna shi kuma Haran. To suna kaiwa wannan garin ne kuma ta bi tarihu Abu Ibrahim. Annan garin ne mahaifin Annabi Ibrahim Tarihu ya wafati a wannan gari. Duk wannan fa yana nuna mana cewa don mu gane cewa ba Azar bane mahaifin Annabi Ibrahim ba. Wa haka Hafiz bin Asakir fi tarihihi anna ismu ummu Ibrahim Umailatu, summa awrada hikayatin dawilatin fi khabari wiladatiha lahu, wa fihi qala: falamma kana umru tarihu 75 wulida lahu Ibrahim wa Nahur wa Haran. Cewa Malam Hafiz bin Asakir ya faɗa ya ce a tarihin Annabi Ibrahim, ya ce sunan mahaifiyar Annabi Ibrahim, ya ce sunanta Umailatu. Ya ce kuma wannan Umailatu mahaifiyar Annabi Ibrahim, ya ce to lokacin kafin mahaifin Annabi Ibrahim ya haife shi, bai haifi Annabi Ibrahim ba sai da ya kai shekara 75. Kaga ce da ya kai shekara 75 sai Allah ya ba matar shi Annabi Ibrahim da Nahur da kuma Haran ta haife su. To da ta haife su, to malai maka bayani shi wanda zai yi magana akan shi Annabi Ibrahim zai maka magana akai. Malam waƙala wulida Ibrahim bi Guda Damashq fi qaryatin yuqalu laha Barzatu fi jabalin yuqalu lahu Qasiyun. Cewa Malam Hafiz bin Asakir ya ce haƙiƙa an haifi Annabi Ibrahim ne a wani gari mai suna Guda bi Gudatin. Sai ya ce amma a wannan gari Guda wanda an fi san shi da cewa garin Damashq, to a wannan garin Damashq a nan aka haifi Annabi Ibrahim. Ya ce a wannan garin akwai wata ƙarya wanda wannan ƙaryan ana ce mata Barzatu. A nan Barzatu aka haifi Annabi Ibrahim, amma ba fa a cikin gari ba, ba a cikin gida ba, fi jabalin yuqalu lahu Qasiyun, wani dutse ne wanda ake kiran shi da Qasiyun. A wannan dutsen aka haifi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Inji Malam Hafiz bin Asakir ya faɗa haka. To wakala aidan in talaqa tarihu bi ibnihi Ibrahim wa ibn akhihi Lut bin Haran, فخرج بهم من أرض كلدانيين إلى أرض كنعانيين فنزلوا حران فمات فيها تاريخ أبو إبراهيم. Wanda irin dai wanda wancan ya faɗa kina. Ya ce har yau dai Malam Hafiz bin Asakir yana faɗa mana cewa haƙiƙa shi mahaifin Annabi Ibrahim Tarihu ya ɗau hanya da shi da ɗansa Annabi Ibrahim da ɗan ɗan uwan Annabi Ibrahim, shine waye malam wanda muka ji a baya ya ce Haran. To shine wanda mahaifin Annabi Lutu ko? To nan kuma da Annabi Lutu malam ya ce mana ake tafiya da shi da Annabi Ibrahim da baban Annabi Ibrahim, misali su bar garin Kuldaniyin su je ƙasan, za su bar Kuldaniyin su je ƙasan Kan'aniyin. To dama ai tsakanin suna cikin tafiya sai suka kai ƙasan Haran. Da suka kai Haran, a nan ne fa mata fiha tarihu Abu Ibrahim.
Sai nan mahaifin Annabi Ibrahim a nan kuma ya wafati. Saboda haka duk wayannan suna nuna mana mahaifin Annabi Ibrahim duk ba Tarihu ba ne, sai sa duk ba Azara ba ne. Duk malamai za su faɗa sai su ce Abu Ibrahim, Abu Ibrahim. To don mu gane ne. Saboda haka to ga wasu hujjoji nan wanda wani babban malami zai kawo mana, wanda duk wanda ya ji wannan yana da dai tabbacin cewa zuciya sai ta gana cewa Tarihu shine mahaifin Annabi Ibrahim, zuciya sai ta gane wannan. To wa zakara Imam Fakhruddin Razi ta tafsiri hazihi al-aya wa iz qala Ibrahim abihi Azara atattakhidhu asnaman aliha inni araka wa qawmaka fi dalalin mubin. بعد أن ذكر اختلاف العلماء وقال مما يدل على أن أحد من آباء محمد صلى الله عليه وسلم ما كان من المشركين قوله عليه السلام لم أزل أنقل من أسلاب طاهرين إلى أرحام طاهرات. To malam Fakhruddin Razi ya faɗa ƙarƙashin tafsirin wannan aya na wa isqala Ibrahimu li abihi Azar atattakhizu asnaman aliha. Yace bayan an ambaci dai saɓanin malamai ko wannan yace wannan yace, to shi malam Fakhruddin Razi yazo yace to nan wannan aya da magana da mutane suke wai ana cewa wai akwai Azar da cikin nasabar manzon Allah. Yace mun dai san Azar mushriki ne, inji malam Fakhruddin Razi, yace mushriki ne, kuma shi ba mutum bane wanda bai wata gunki ba, wata gunki. To kuma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gashi ya ce lam azal anqulu min aslabin tahirin ila arhamin tahirat. Manzon Allah ya ce ni ban guce ba ina shuruwa daga tsatson tsarkaka zuwa ga mahaifa tsarkaka. To a ce za a samu Azara. Ya ce to maganar manzon Allah kuma mun san maganar manzon Allah gaskiya ce. Ya ce to nan hujja bata bayyana ba, hujja bata bayyana ba. Kaji shi malam Shehu Fakhruddin Razi kenan, shine duk da ya bayani duk abin da ya faru. Ya ce to in mun fahimta haka ba cewa shi ba kafiri bane, ce ai Allah subhanahu wata'ala kuma yana nuna mushrikai ba tsarkaka bane. Shi kuma manzon Allah ya ce tsarkaka ta hanyar tsarkaka yake bi, ba ta hanyar waɗanda ba tsarkaka ba. Kuma ga Azara shi ba ai tsarkake bane. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu innamal mushrikuna najasun. Allah ne ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani mushrikai najasa ne. To kuma sai a ce an samu Azara daga cikin nasuban manzon Allah, kuma shi manzon Allah ya ce yana biyowa ne ta nasuba tsarkaka. To kuma sai a ce an samu wani daga ciki wanda ya zama na yana cikin najasassu. Kaga haka ma ba zai taɓa yiwuwa ba. Sai sa malam Fakhruddin Razi yake nuna mana cewa Tarihu shine mahaifin Annabi Ibrahim. Saboda haka fa naqulu sabata bima zakarna anna walid Ibrahim ma kana kama sabata fil Qur'an. Qala aragiban anta an alatina ya Ibrahim la in lam tantahi la arjumannak wa hajirni maniya. Cewa malam Fakhruddin Razi ya ce to kaga idan muka tafi akan haka cewa shi Azar ya zama da cewa mutum ne wanda ya wata gunki, to ya ce ga ayan Alƙur'ani ya bayyana cewa shi Azara ya ce muwa Annabi Ibrahim, ya ce ya kai Ibrahim, idan baka daina hana mu bautan gunkin nan da muke yi ba, ya ce la'arjumannak, zan sa a jefe ka ko ni in jefe ka. Ya ce mishi hajirni maliya, kuma ka tafi ka kale ni ka wani guri. Kaga yana bautan gunki kenan, tunda har yana ce mu Annabi Ibrahim daina hana shi bautan gunki. Kaga bautan gunki. Saboda kuma shi manzon Allah duka nasuban shi sun biyo ne waɗanda suke masu sujada, ba masu mawa gunki sujada ba. Kaga ba za a ce Azar na cikin nasuban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To fa wajaba alqata'u bi anna walid Ibrahim kana insanan akhar gaira Azara. To wannan shi ke nuna mana wajibin cewa qata'an yanke lalle mahaifin Annabi Ibrahim wani mutum ne can ba dai Azara ba. Ko dai aka ce in dai ma an ce ba a yarda cewa Tarihu ba ne, malam ya ce ya ji ba Tarihun ba ne, ya ce amma dai ba dai Azara ba ne, wani mutum ne amma dai ba Azara ba, saboda shi Azara ya wata gunki, kuma ba za a nasabta shi daga cikin nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Shi malam Fakhruddin Razi yana ganin bai kamata a yaka ba.
Hujjan shi na farko kenan. Ya ce hujja na biyu don dai ƙara tabbatar mana da mahaifin Annabi Ibrahim cewa tarihu ne, ya ce asani hujja alhujjatu saniya shine ya ce ala anna Azara ma kana walid Ibrahim alaihi salam. Ya ce anna hazihi al-ayati dallat ala anna Ibrahim shafuhu bil galzati wal jafa wal mushafati al abi bil jafa la tajuzu, wa hadha yadullu ala anna Azara ma kana walid Ibrahim. إنما قلنا أن إبراهيم شافه بالغزة والجفاء في هذه الآية لوجهين. Cewa Malam Fakhruddin Razi ce hujja na biyu shine misali abin da zai nuna mana Azar ba mahaifin Annabi Ibrahim bane shine wannan aya da muka ji yana nuna mana cewa Annabi Ibrahim yana magana da Azara baki da baki, yana mishi magana ne da kaushin maganganu kaushasha, kuma yana mishi dauta. To kaga da a ce mahaifin shi ne ba zai mishi haka ba, domin cewa ai shi Annabi Ibrahim wannan aya tana nuna mana yayi magana shi da kaushin murya, kuma yin magana da kaushin murya a ce mahaifinka na hakika dai ka dinga mishi magana da kaushin murya da wuta bai halasta ba a addini kwata-kwata ma bai halasta ba. Kuma a ce yanzu Annabi Ibrahim Allah ya haramta abu kuma a ce kuma mahaifin shi kuma zai dinga maka, to amma ya zama na ba mahaifin shi bane zai sa Annabi Ibrahim yake mishi magana nan da kaushi, inda yake cewa inni arakum fi dalalin mubin. Mutum da zai iya ce mahaifin shi haka kana cikin bata, ai ka san zai dan so su same shi. Kaga wannan yana nuna mana cewa Azara ba mahaifin Annabi Ibrahim bane. To malam ya ce da kuma wasu fuskoki biyu da za su nuna mana tabbacin wannan. Malam ya ce al'awwal shine qara'a ba'dul qurra hazihi al-aya wa iz qala Ibrahim li abihi Azar atattakhidhu asnaman aliha bidammi Azara. Cewa Malam Fakhruddin Razi ya ce na farko daga cikin wa'annan wajhaini din da ya ce shine ya ce wasu daga cikin masu karanta Alƙur'ani da suka zo nan karanta wannan aya iz qala Ibrahim la abihi Azara, sai suka ce iz qala Ibrahim la abihi Azura Azaru, sai suka mishi don ma ra'un ɗin ƙarke suka mata don ma haka cewa Azaru, suka ce iz qala Ibrahim la abihi Azuru Azaru atattakhizu asnaman aliha, suka ce ai yana nufin kira ne, an ta mutum zai ma mahaifin shi irin wannan kiran. Amma ne ce wannan shine hujja na farko za ta nuna Azar ba mahaifin Annabi Ibrahim bane, to saboda danda yake nufi. Malam ce wa haza yakunu mahmulan ala nida, kuma nida'ul abi bi ismin asali min a'zam al-jafa wal iza. Kuma malam ce wannan yana nuna kira yake mishi, kuma kiran mahaifi da asalin sunan shi, in kila mahaifinka sunan shi Tanko kace Tanko, to kaga wannan yana cikin shine mafi girman ma irin wauta ma ka kira mahaifinka da asalin sunan shi. Kuma malam ya ce wannan yana nufin kira ne yake mishi, kiran shi da asalin sunan shi yake yi, kuma a ce mahaifin shi ne zai mishi Allah ne da wannan sunan, haka sai dai in ba mahaifin shi bane. To saboda haka kuma kan mu ga wai cewa wai dan ya ga mahaifin shi kafiri ne wai sai sa yake mishi haka ba. Ai Allah ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana in ma yablughanna innaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. To Allah ai ta'ala ya ce Allah ubangijinka ya yi umarni misali ba wanda zaka bauta mawa sai dai shi din. Allah yana faɗan abota mishi, sai Allah ya ce wal walidaini ihsana, a kyauta ma iyaye. To malam shi da kanshi ya ce wa haza amun fi haqqil abil kafiri wal muslim. Wannan aya ta gama baba kafiri, mahaifi kafiri da mahaifi mushriki. In mahaifinka ma mushriki ne dole ka sanya mishi mun shi ne dai ba za ka yi ba in dai yana son ka kafirce ma Allah. Amma in za ka mishi magana ka yi a hankali a hankali, ka faɗa mishi magana na girmama ba kai ka kaza kaza ba, a ka dinga mishi a hankali a hankali duk kafircin shi. Ka wannan ta gama kowa da kowa. To da a ce mahaifin Annabi Ibrahim ne duk kafircin shi haka zai dinga mishi magana sanyi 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 a hankali a hankali.
Kuma Allah subhanahu wataala ya ce fa fala taqul lahum uffin, kakku ce musu tur. Inda Allah subhanahu wataala ya ce qul lahum qawlan karima, ka ce musu magana na girmamawa, sun fi ka, yayanka ne, ka girmama su, inda Allah subhanahu wataala ya ce. Saboda haka shi Azara ba mahaifin Annabi Ibrahim bane. Ya sama har Annabi Ibrahim yake ce mishi ni ina ganin ka kai da mutanen ka dukan ku haka kuke. To da ce mahaifin shi ne ba zai faɗa mishi haka ba. Saboda haka Malam Fakhr Razi, Malam Fakhruddin Razi yana nuna cewa wannan da aya duk ta nuna mana cewa Azara ba mahaifin Annabi Ibrahim ba ne, da mahaifin shi ne Annabi Ibrahim ba zai mishi magana da kaushin murya ba, in ji Malam Fakhruddin Razi. Ya kawo hujja na biyu dan dai mu ƙara tabbatarwa yadda in zuciya ta sai ta gane dai ba Azaran ba. Asalisu ya ce hujjan shi na uku, annahu ta'ala lamma ba'asa Musa alaihi salam ila fir'auna amarahu bi rifqi ma'ahu, faqala ta'ala faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. To wa sababu fihi an yasira zalika al-aya la haqqi tarbiyati fir'auna, fa huna alwalidu aw la bi rifqi. To malam ya ce hujjan shi na uku shine Allah ta'ala lokacin da Allah ya aiko Annabi Musa zuwa ga Fir'auna, inda san Fir'auna babban kafiri ne, tunda shi yana ce mu kashe shi ma Allah zai iya rawa ya kashe. To duk kafircin shi, amma renan da ya mu Annabi Musa tun yana ƙarami har ya taso a gidan shi, Allah ya ce mu Annabi Musa kai ya je mishi magana da kaushi, ya nuna mishi shi kafiri ne kaza kaza. Shi Allah subhanahu wataala ya ce faqula lahu qawlan layyinan, Allah ya ce ka faɗa mishi magana sassanya. Fir'auna fa aka ce a mishi haka. To kaji wanda shine in dai kafirci ya kai big boy a ganin shi a kafirci, to kuma ga wannan Azara ai ya ka san Fir'auna ma ninka shi. To amma Allah ya ce wa Annabi Musa faɗa mishi magana sassanya, saboda yare na Annabi Musa yana ƙarami har ya taso. To saboda haka to kuma wa ya fi cancanta da ginan ɗa? Uba. To kawo ko saboda haka a ce kuma mahaifin shi ne Annabi Ibrahim zai dinga mishi haka, duk renan da ya mishi kuma sai ya taso yana mishi haka, ai ka san wannan ma bai kamata ba. To wannan dai don malai na nuna Azar ma mahaifin Annabi Ibrahim bane, inda Malam Fakhruddin Razi ya ce Arabi'u hujjan shi na huɗu shine annad da ma'arif aksar ta'asiran, aksaru ta'asiran fil qalb, amma at-taglis fa innahu yujibu at-tanfir wal bu'd an al-qulub. Qala ta'ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama wajadiluhum billati hiya ahsan. Malam Fakhruddin Razi yace hujjan shi na huɗu shine yace da farko dai an san yin da'awa da sanyin murya ya fi rinjaye a zuciya. Zan ba ka zo kana ce mutum ya ba Allah kuma ka zo kana mishi magana da kaushi ba, sai ma kibi ya ce ba za ba za mu haka abun ma yake sai ya kibi. Domin har Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa manzon Allah cewa wajadilhum billati ya ahsan, ya mujadala da su yanda zai kira su da abin da ya fi da sanyi sanyin murya. Allah ya ce manzon Allah ya musu haka. To kuma ina ga Annabi Ibrahim? To kaga nan fa mahaifin shi ne, a ce kuma mahaifin shi ne zai dinga mishi kuma da kaushin murya akan ya ba Allah, har ba mahaifin nashi bane, nan da mahaifin shi ne ba zai mishi haka ba. To malam dai Fakhruddin Razi na nuna Azara ba mahaifin Annabi Ibrahim bane, ko dai ba yadda ta ba, ba dai Azaran ba, shi dai baya son a ce dai Azara mahaifin Annabi Ibrahim, saboda shi ya ga wannan wani ya yi kafirci ya bauta gunki. Ya ce ba za a danganta ka da Annabi Ibrahim kuma a ce sannan an biyo ta nasabar manzon Allah, ina ganin wannan bai kamata ba. To alkhamisu hujjan shi na biyar ya ce annahu ta'ala haka anna Ibrahim halimun awwaf liqawlihi inna Ibrahim la halimun awwah, wa kayfa yaliqu bi rajulin alhalim misl hadhihi aljafa ma'a al-abi, fasabata bi hadhihi alwajh anna Azara ma kana abu Ibrahim alaihi salam bal kana amman lahu. Cewa malam ya ce hujjan shi na biyar shine lallai, hujjan shi na biyar shine lallai Allah ta'ala ya yi kaito bisa ga cewa lallai Annabi Ibrahim, Allah ya ce Annabi Ibrahim Allah ya ce ai shi alhalimu ne al'awwa.
Allah ya ce Annabi Ibrahim mai haɗiyan fushi ne kuma mai maida al'amarin shi zuwa ga Allah. To ta yaya za a ce yanzu mutum wanda Allah ya siffanta shi da wa'annan siffofin, a ce kuma a ce mahaifin shi ne, kuma a ce zai ma mahaifin shi wannan kaushin magana, bai haɗe mashi fushi ba, kuma a ce wai mahaifin shi? Haka ba mahaifin shi bane. Da a ce mahaifin shi ne, tunda ko Allah ya siffanta shi da wa'annan siffofi, to in dai mahaifin shi ne zai bi shi faɗa mishi magana sanyayya, saboda Allah ya ce alhalimu ne, yana haɗewan fushi. Kuma Annabi Ibrahim, Allah ya ce kuma ya mai da al'amari zuwa ga Allah, kuma a ce kuma sai bai tashin abin shi ba, kuma sai ya zazzage mahaifin shi, ba dai mahaifin shi ba. To kaga wannan dai Malam Fakhruddin Razi yana nuna mana shi Azar ba mahaifin Annabi Ibrahim bane. In ji shi ya ce bal kana amman lahu, ya ce ai shi Annabi Ibrahim ammu mahaifin ammi ne na tarihu ka, domin dama ɗan uwan baba akan ce mishi baba. Malam Fakhruddin Razi yana bayyana maka haka. Fa amma walidu fa huwa tarihu, ya ce fa amma waliduhu, amma dai mahaifin dai Annabi Ibrahim ya ce fa huwa tarihu, tarihu ne. Kuma wal amu qadusan ma bi abin, ammi akan ce mishi baba, wal khalatu bil ummi. To kawo ba ma dama baba ba ma dan uwan baba ake ce ma baba ma, ashe ita ma din ƴar uwar mamanka ita ma akan ce mata mama. Inda ƴar uwar mamanka ce za ka iya ce mata mama, kuma ba shi ba mamanka ba. Gogogo to gogo za ka dai iya cewa da haka. To mala yana nuna mana haka kamar Allah yanda Allah subhanahu wataala ya ce wa rafa abuwaihi alal arshi wa khawwu lahu sujjada. To anan ayan nan da Allah subhanahu wataala ya ce iyayen Annabi Yusuf sun zo gare shi suka mishi sujjada na nuna girmamawa. To a nan gurin mun dai san mahaifin shi na hakika, amma kuma wanda ta zo ta macen ai ita ba mahaifiyar shi bane, kuma khala ce tashi, khala mahaifiyar shi ce. To kuma Allah sai ce iyaye. Mun san mu dai yanda muka sani in an ci iyaye me ake nufi? Baba, mama, waɗanda suka haifi kana hakika. To amma gashi khala Allah sai ya haɗa ya ce iyaye kuma gashi ba iyayen Annabi Yusuf bane, khala ce ta mahaifiyar shi, domin makanat ummu qad matat, mahaifiyar Annabi Yusuf ai ta mutu, ta yi wafati, ta rasu, amma sai Allah kuma ya ce iyaye. Kaga saboda haka ita ma ɗin ƴan uwar mahaifiya akan ce mata mama, inna. Kuma wata lukul abu alal jaddi, kaka ma akan ce mishi baba. Kuma yanzu ya baba, za ka zo ka ce mishi ya baba, kuma gashi ba babanka wani, kakanka ne, amma za ka ce mishi baba. Malam ci za a iya ka kuma yadda Annabi Yusuf ya ce, Allah ya ce ala lisan Annabi Yusuf ya ce wattaba'atu millata aba'i Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub. Annabi Yusuf ya ce shi ya bi addinin iyayen shi ne, Annabi Ibrahim, Annabi Ishaq, Annabi Yaqub. Kuma gashi yanda ma ya faɗa abin har da kakan kakan shi ma ya ce mishi kuma baban shi, domin shi dai Ishaqa kakan shi ne, shi kuma Annabi Ibrahim to kakan ma mahaifinsa ne, amma kuma ya ce ko iyayena. To kaga ko kakan kakan kama za ka iya ce mishi baba kenan, duk ba matsala. Larabawa duk sun ce wannan in kai duk ba matsala, baba baba ce baba, ko kakan kakan ka ne, domin Allah ta'ala ma ya ce la yaftinannakum ash-shaytan kama akhraja abawaykum min al-jannati yanzu anhuma libasuhuma. Allah ya ce kar ku bari shaytan ya rikitar da ku, ya juyar da ku, kamar yanda ya sa aka fitar da iyayenku daga cikin aljanna, an cire musu rigansu, jikinsu duk ba komai, suka fito aljanna, kayan aljanna ma fita yi. To nan babanka da mamanka ne ko kakanka da kakanka? Wannan kakan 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 ma me za a ce oho dai ba san shekarun tsakanin shi da shi ba. To amma kawai Allah ya ce iyaye, ya ce iyayenku. To kaga ma kakan kakan kakanka za ka ce mishi baba. To saboda haka wata laqu alal ammi ka qaulihi alaihi salatu wassalam fi Abbas. Kuma saboda haka wannan dai magana ana ta maimaitawa.
Asalin aka ce uba, uban kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana kan baffansa Abu Talib, baran da Annabi ya kira baffansa babansa.
Dan uwan mahaifi Akan ce mishi baba. Har manzon Allah ya haka akan Abbas. Manzon Allah ya ce ruddu alayya abi, ku dawo min da babana. Mahaifin shi ai Abdullahi ne, sayyidina Abdullahi, kuma ai ya rasu kafin mahaifin manzon Allah. To kuma shi Abbas ai yayan ma mahaifin manzon Allah ne, amma manzon Allah ya ce a dawo mishi da babana. Manzon Allah ya ce ku dawo min da babana, kuma gashi Abbas. Wa qala fihi haza baqiyat abi, manzon Allah ya ce duk sauran iyayena duk sun rasu, wannan shine ko ya rage min daga cikin iyayena. Kuma gashi shi ba mahaifin manzon Allah ba, amma kuma manzon Allah ya ce mishi abi, babana. Wa qawlu, kuma manzon Allah ya ce to ka sani al'ammu rajul sunu abi, amman mutum yana zama a matsayin baba, akan ce mishi baba. Manzon Allah ma sai da ya ce haka. To saboda haka kaga anan ammi ake nufi a wannan aya. To saboda haka ba za a ce ai mahaifin Annabi Ibrahim ake nufi ba. Jimalan Fakhruddin Razi maka bayani da kyau. Gida cewa aidan ya tamilu anna Azara kana walidu ammu Ibrahim alaihi salam, wa haza qad yuqalu lahu abu. Fa hakaza ja'ala Allah ta'ala Isa min zurriyyati Ibrahim, ma anna Ibrahim alaihi salam kana jaddan li Isa min qibal al-um fi qawlihi ta'ala min zurriyyati Dawud wa Suleiman. Cewa malam dai ya ce to shi dai abin da zai faɗa a ƙarshe shine ya ce zai iya zama shi Azara mahaifin Umailatu ce, domin ji cewa Umaila ita ce wace mahaifiyar Annabi Ibrahim. To malam ce zai iya zama Azara shine mahaifinta, ba dai mahaifin Annabi Ibrahim ba, ila shine mahaifinta, domin cewa ai shi ma wanda ya haifi mamanka akan ce mishi baba. Malam ce to kila ai sai sa Annabi Ibrahim ya ce Allah ya ce iz qala Ibrahim la abi, kila ma shi abin maman shi sai sa ga malam ce zai iya zama haka tunda shi ma akan ce mishi baba. Malam ce to kila ka ne, domin cewa kamar Annabi Isa Allah ya sanya shi da cikin zuriyan Annabi Ibrahim, kuma gashi Annabi Ibrahim kakan shi ne ma ta gurin uwa, amma Allah ya sa shi daga cikin yayan Annabi kuma Ibrahim, inda Allah ya ce min zuriyati Dawud wa Suleiman wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kazalika najzil muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas. Allah subhanahu wa ta'ala faɗa ka. To saboda haka ai shi Annabi Isa Annabi Ibrahim kakan shi ne, amma sai Allah ya sa shi daga cikin kai ƴaƴan shi. To saboda haka kaga ma wani in dai kai mutum kakanka ne ko da uwa ne, zaka ce kana cikin ƴaƴan shi, shi babanka ne, kai babanka ne, tun daga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. To saboda haka wannan duk yana nuna mana ma'anar Malam Fakhruddin Razi zai nuna maka Azara ba mahaifin Annabi Ibrahim ba ne. Ya ce to a nan gurin dai fassabitu magana mafi tabbata ya zo a cikin littafin Malam Imam Baihaqi da kuma littattafan Yahud Nasara bisa ga cewa akan tarihin Annabi Ibrahim nasuban shi, a yi cewa to shin wai waye mahaifin shi, da kuma Malam Baihaqi ya faɗa a cikin Dalailin Nubuwa ya ce huwa Ibrahim bin Tarihu bin Nahur bin Ra'u bin Salihu bin Falihu bin Abiru bin Shalihu bin Arfaqashazu bin Sam bin Nuh bin Lamaku bin Mutaushalaku bin Akhnuku bin Yarid bin Mahlayilu bin Qainana bin Anush bin Shu'is bin Adam Abul Bashar salawatullahi wa salamuhu alaihi. To ya zo a cikin Dalailin Nubuwa, shi mai Dalailin Nubuwa Malam Baihaqi kenan, ya ce abin da ya tabbata shine shi Annabi Ibrahim dan Tarihu ne, Tarihu kuma dan Nahur, Nahur shi kuma dan Ra'u, haka har bin Malayilu bin Qainana bin Anush bin Shisu bin Adam, har zuwa ga Annabi Adam. Malai na nuna maka cewa shi ma nasuban Annabi Ibrahim dukan tsarkaka ne. Kaga yana nuna babu Azara kenan, tun daga su ma 'yan littafin da dai su ma sun nuna haka, ahal kitab sun nuna haka tarihu ne. Shi ma Malam Dalailin Nubuwa ya nuna cewa tarihu ne, shine mahaifin Annabi Ibrahim ba Azara ba. To duk waɗannan su ne hujjojin da suke nuna mana cewa Azara ba mahaifin Annabi Ibrahim ba ne, tarihu ne. In ma ba a da tarihin ba ne, mai Malam Fakhruddin Razi ya ce wani mutum ne dai, amma ba dai Azara ba, ba dai kafiri ba, a zaɓi musulmi dai, ba dai a ce Azara ba, in ji shi, ce ba za a danganta haka da shi ba, in ji Malam Fakhruddin Razi.
Saboda haka wayannan sun zo a cikin irin tafsirin Mafatihul Ghaib ni Sheikh Fakhruddin Razi. A wannan tafsiri nashi ya faɗa wayannan hujjoji, kuma da cikin Kitab Maqdas ya zo a cikin haka Al-Ahadul Qadim Nassul Kamil lil Injila bi lugatil Arabiyya. Ya zo a littafin Injila wanda na da ba na Turanci ba, wannan su an yi shi ne da na Larabci, da yaren Larabci aka fassara shi. To su ma ɗin ya zo cewa mahaifin Annabi Ibrahim Tarihu ne. Saboda to kaga ko magana ta ƙare, tunda mun san lokacin yanzu kenan mako wanda aka yi da Turanci aka juya shi da Larabci, an tabbatar da Tarihu ne ba Azara ba. To annan za mu ci burki, za mu tsaya da fatan Allah abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladan shi, abin da kuma muka yi kuskure Allah ya gyara mana, Allah ya fi mana don albarka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya biya mana bukatun, Allah ya saka mu iyamu da alkhairi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kama Sheikh da Usman Bauchi tsawon kwana da lafiya. Allah ya ji kan kakana Sheikh Aliyu Mai Yasin jahi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsare mu daga tsautsayi, Allah ya zauna da kasan mu lafiya jahi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu lafiya jahi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na zaman gida makasa lafiya na gida da na asibiti Allah ba su lafiya. Allah ya zaɓo mana shugaba wanda ya dace. Allah ya zaɓo mana shugaba wanda fi jahi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsare mu daga tsautsayi, asara, wa ba'i, jaza'i, talauci, faƙar, kairi, sharri, makirci, hau kuna da nashi na ban mun ganin ba, shirin ido, shirin baki, shirin mutum, shirin ajan, shirin wani zahiri da na baƙin da Allah ya tsare mu da shi dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jahi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-ma أبلغ والخاتم الماء سبقنا سر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى الله.